Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ciwon Rai, kashi na 7. Bayan ya aure ki, za a wayi gari wata rana ya je ya sha giya, ya zo ya yi ta dukanki a gaban 'ya'yanki, kwatankwacin yadda mahaifinta ya yi wa mahaifiyarta. Sai dai duk da irin wannan hasashen nata, ta gamsu da irin ƙwaƙƙwarar kamuwar da ta yi da son Nuraini, ba ta jin daɗin abin da take yi masa. Kusan duk lokacin da ta yi haka, sai ta zauna ita kaɗai a ɗaki, ta zubar da hawaye. Daga bisani ta fahimci ba Nuraini kaɗai take azabtarwa ba, har da ruhinta. Tun da Nuraini yake a rayuwarsa, bai taɓa tsintar kansa cikin yanayi na damuwa da tashin hankali kamar na wannan karon ba, don har sai da ya ɗan rame, tamkar wanda ya yi fama da gajeriyar jinya. Duk irin ƙoƙarin da ya yi don ganin ya cire son Falmata daga zuciyarsa, amma abin ya gagara. Idan ya yi mata magana ba ta tankawa, idan ya tambaye ta ba ta amsawa, idan ya tsayar da ita ba ta tsayawa, idan ya yi mata aike ba ta karɓa, idan ya rubuta mata wasiƙa ba ta karantawa. Abin duniya ya taru ya yi masa yawa, wai shege da hauka. Abu na ƙarshe da ya tabbatar wa kansa shine soyayyar Falmata na daf da zautar da shi. Duk da irin yadda Falmata ta yi ta ƙoƙarin ɓoye abin, sai da mahaifiyarta Kulu ta fahimci tana cikin yanayi na damuwa. Falmata, menene ke damunki? A wata safiya ta tambaye ta. Ba komai. Kin tabbata? Shiru ta yi ta kasa ba wa mahaifiyarta amsa, ba ta son yi wa mahaifiyarta ƙarya. Ko dai tsakaninki da malaminki ne? Tambayar ta zo mata a bazata, sai dai tuntuni ta tabbata cewa mahaifiyarta na iya karantar abin da ke ɓoye a zuciyarta, sai da ta ɗan kawar da kai gefe kafin ta ce, "Eh, wani abu ya yi miki?" Sai da Falmata ta ja dogon numfashi kafin ta yi magana tana inda-inda. Cewa ya yi wai yana so na. Har yanzu bata bari ta haɗa ido da mahaifiyarta ba. Kulu ta yi murmushi. So kuwa, to menene don ya ce yana son ki? Falmata bata ce komai ba, ta ɗauki jakarta mai nauyi, ɗauke da littattafai ta goya a baya. Don kawai ya ce yana son ki, sai ki shiga damuwa? Ke ma ai kina son shi, ko ba haka ba? Wannan karon ma ba amsa, bata taɓa tsammanin za a waye gari ta ji kunyan mahaifiyarta ba sai yau. Na ga yaron na da kirki. Mutane suna yabawa da halayensa, ba shi da girman kai, kamar ba ɗan birni ba. Kawai don ya ce yana son ki, sai ki tashi hankalinki. Idan ba kya son shi ki faɗa masa. Na faɗa masa. Kin faɗa masa? Eh. Cewar ba kya son shi? Eh. To shi me ya ce? Ba komai. To Allah ya haɗa shi da mai son shi. Da ƙarfi zuciyar Falmata ta buga. Allah ya haɗa shi da mai son shi. To wace ce mai son shi idan ba ni ba? Ta raya a ranta. Tun da ba kya son shi, ni kaina zan ba shi shawara ya nemi wata. Ya nemi wata kuma, ta kuma rayawa a ranta. Nan da nan ta ji wani irin kishi ya dabaibaye ta. Shin ko har ma ya yanke shawara ya nemi wata? Muryar Kulu ta katse mata tunani. Falmata, ya kamata ki san cewa wata rana dole za mu rabu. Falmata ta yi wa mahaifiyarta wani irin kallo cike da mamaki. Me zai raba ni da ke? Za mu rabu kuma? Ƙwarai kuwa. Me yasa? Ta wacce hanya? Idan lokacin aurenki ya yi, ni ba zan yi aure ba. Ba za ki yi aure ba? Eh, saboda me? Bata ba ta amsa ba. Uwa da ‘ya duk suka yi shiru na tsawon wasu tsirarin sakanni. Kulu ce ta kawar da shirin. Maganar da Kulu ta yi ne ya sa Falmata ta gane cewa mahaifiyarta ta san amsar tambayar. To shin ta ya aka yi ta iya cankar abin da ke ɓoye a zuciyata? Kada ki yi la'akari da mahaifinki. Ba kowanne namiji ne yake da irin halinsa ba. A gaskiya mama, ni ba zan iya rabuwa da ke ba. Idanun Falmata da suka cika da ƙwalla, ga mamakinta sai ta ga idanun mahaifiyarta ma na neman cika da ƙwalla. Sai dai akwai wani murmushin ƙarfafa gwiwa da ya bayyana a fuskarta, wanda Falmata ta kasa mantawa da shi a rayuwarta. A ranar Falmata jikinta a sanye ta tafi makaranta, tana mai jin kunyar haɗuwa da Nuraini saboda irin abubuwan da ta yi masa. Ita kanta ta san bata kyauta ba. Shin ko zuwa za ta yi ta bashi haƙuri, ko kuma rubuta masa za ta yi a takarda? Ji ta yi ba ta ma so su haɗu saboda nauyinsa da take ji a yau. Da wacce fuska za ta dube shi? Idan kuma wasiƙa za ta rubuta, da waɗanne irin kalamai za ta yi amfani? Tunda ta je makaranta take ta famar rarraba idanu a ƙoƙarinta na ganin giftawarsa, amma bata gan shi ba har izuwa lokacin da zai shigo ajinsu. Kasancewar yau akwai period ɗinsa, lokacin shigowarsa aji ya yi minti 5, minti 10 har zuwa mintuna 15 babu amansa. Tana ta faman kallon ƙofa.
Tana sa ran shigowarsa daga yanzu zuwa kowanne lokaci. Malam, ina ka shiga ne? Ta tambayi kanta. Nuraini ba mutum ne da ya saba yin fushi ba, a ƙa'ida shi ko makara baya yi. A mafi akasarin lokuta yakan zo ajin kafin lokacin darasinsa ya fara da 'yan mintuna. Ko da a ce da malami a cikin ajin, yakan tsaya daga waje ya jira shi har sai ya gama. Amma har zuwa kusan mintuna 20 da shigar lokacinsa, bai shigo ajin ba. Yanke shawara ta yi a matsayinta na shugabar aji, monita, da ta je ofishin malamai don bin ba'asi, kamar yadda monitoci suka saba. Daga lokaci zuwa lokaci idan malami bai shigo aji ba, akan je har ofis a yi masa tuni. Miƙewa ta yi ta nufi ofishin malamai. Yau kwata-kwata Malam Nuraini bai zo ba. Amsar da wani malami ya bata bayan da ta tambaye shi, ji ta yi kwata-kwata duniyar ta daina yi mata daɗi. Shin me ya hana shi zuwa? Ko dai ya koma birni? Ta tambayi kanta, sannan a lokaci guda ta bawa kanta amsa. Idan ma ya koma birnin, ai laifinki ne. Komawa ta yi aji ta zauna tana mai addu'ar shigowar malamin. Duk da an sanar da ita cewa yau bai shigo cikin makarantar ba, har lokacin sa ya ƙare Nuraini bai shigo ba. A ranar kwata-kwata kasa nutsuwa ta yi, hankalinta baya kan abubuwan da aka koya musu. Tunanin Nuraini ta yi ta faman yi har zuwa lokacin da aka tashi daga makaranta bata gan shi ba. Ko dai gidansa zan je? Tsabagen rashin hankali, me za ki je ki yi a gidansa? Na ga dalilinsa na ƙin zuwa makaranta. To idan kika je, kuka haɗu, me za ki ce masa? Sai kawai na ce wucewa na zo yi. Tana kammala hirar da zuciyarta ba tare da ta bari wata zuciyar ta sauya mata shawara ba, ta nufi gidan Nuraini, ta yadda ta san gidansa. Wata rana ne an aike ta za ta siyo geron da za a soya waina. Kusa da shagon da ta je auno hatsin, ta haɗu da Nuraini har ya nuna mata gidansa. Tana tafi tana ta faman saƙe-saƙe har ta isa gidan, ta tsaya turus, kamar wacce aka nuna da bindiga. Ƙofar gidan ta samu garkame da wani ƙaton kwaɗo, har maƙota ta tambaya babu wanda ya ce yau ga Nuraini. Fashewa ta yi da kuka, amma kukan zuci. Bayan idar da sallar la'asar, Falmata ta saci jiki ta koma gidan Nuraini. Har zuwa yanzu ƙofar gidan a kulle, sai dai wannan karon ta samu labarin da ya faranta mata rai. Wani ne ya faɗa mata cewa ɗazu ya ga Nuraini ya nufi can hanyar kogi. Shin wanne abu zai je ya yi a can? Ta tambayi kanta, ko wata budurwar ya je gani? Da wannan hasashen ta nufi wata siririyar hanyar da aka ce mata ta can aka ga ya bi. Cikin sauri take tafiya tana fatan kada su yi saɓani. Tana ji a jikinta yau ba lallai ne ta iya yin bacci ba, matuƙar bata ga Nuraini ba. Bayan ta yi tafiya mai ‘yar tazara bata ga alamunsa ba. Shin ina ka shiga? Ta tambayi kanta. Me yasa za ka yi min haka? Ko da na haɗu da kai ba zan kula ka ba. Ka kuwa san irin halin da ka jefa ni? Kalamanta na zuci suka zo ƙarshe, daidai lokacin da ta je giftawa ta kusa da wata ƙatuwar bishiya. Falmata, sassanyar murya ta kira sunanta, sai da gabanta ya faɗi kafin ta tsaya cak. Tabbas wannan muryarsa ce, muryar wanda ta taho nema, muryar malamin lissafin da rashin ganinsa a yau ya rikita nata lissafin. Tun kafin ta gama juyawa ƙamshin turare ya yi wa hancinta sannu da zuwa. Jingine ta gan shi a jikin bishiya, sanye cikin korayen tufafi, murmushi a fuskarsa, ƙamshi a jikinsa, wani farin ciki mara misaltuwa ya ɗarsu a zuciyarta. Ba ta yi aune ba sai ji ta yi ta sakar masa wani tattausan murmushi. Na ji daɗin ganinka, ta yi zancen zuci. Ya na ga kamar kin ƙara kyau, ya yi nasa zancen. Daga ina haka? Ya tambaye ta. Daga gidanka. Ta ba shi amsa. Daga gidana kuma? Eh, lafiya? Neman ka na je yi. Wani abu ne? Wace irin tambaya ce wannan? Ka kuwa san irin yanayin da na shiga sanadiyar rashin ganinka a zuci. Amma a fili sai cewa ta yi, gani na yau baka je makaranta ba, ba ni da lafiya, amma baka rame ba. Sai mutum ya rame zaki gamsu ba shi da lafiya? Kaina ke ciwo. Ciwon kai? Eh, ko kina da magani? Panadol za a iya samu a kemis, mu je na samo maka. Kafin mu tafi ina so na tambaye ki. Ina jin ka. Ya ɗan gyara tsayuwa yana fuskantar ta sosai. Yau da baki ganni ba, kin ɗan ji damuwa a ranki? Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kai, farin ciki ne ko kunya, ko kuma duk biyun suka lulluɓe ta daidai wannan lokacin, ba ta da masaniya. Gaskiya na damu sosai. Kin tabbata? Ƙwarai kuwa, dama zuwa nai na baka haƙuri. Haƙurin me? Ta kasa yin magana face sunkuyar da kai. Ina tambayar ki haƙurin me? Haƙurin ƙin fitowa idan ka aiko kana kirana. Haƙurin ƙin karantawa da yaga wasiƙun da ka sha aiko min. Haƙurin ƙin amsa tambayoyin da ka sha yi min idan kana koya mana darasi. Duk a zuci ta faɗi wannan maganganun, amma a fili sai ta ce, haƙuri kan duk abubuwan da na ta yi maka. Kada ki damu, ba komai. Tun daga wannan lokacin al'amura suka daidaita, ƙauna ta inganta, soyayya ta ƙarfafa, zumunci ya yalwata, Malami ya zama cikakken masoyi, yayin da ɗaliba ta zama masoyiya ta haƙiƙa. Alaƙa ta yi ƙarfi har ta kai su ga yin alƙawarin aure bayan ta kammala makaranta. Shin za ka iya jira na har na kammala sakandire? Wata rana ta tambaye shi. Me zai hana? Idan kina son ci gaba da karatu, da kaina zan saki a jami'a. Jami'a? Eh, makarantar gaba da sakandire. Kuma kana ga zan iya? Ƙwarai kuwa, wanne fanni kike son karanta? Duk abin da ka zaɓar min, amma zaɓinki shine na baka wuƙa da nama. Za ki iya yin aiki a gidan rediyo? Tun daga ranar Falmata ta ƙudurce a zuciyarta cewa sai ta yi aikin gidan rediyo, ko da kuwa aikin kwana ɗaya ne, matuƙar hakan zai faranta wa Nureni. Shekara 1.5 Nureni yayi yana koyarwa a makarantar ƙauye kafin ya samu sauyin aiki. A garin Kazaure ya samu aiki a wata makarantar koyar da ilimin na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa. Duk da cewa wannan sauyin ba ƙaramin ci gaba bane a rayuwar aikinsa, amma ta wani ɓangaren sai ya ji kamar mayar da shi baya aka yi, sakamakon rashin ƙaunarsa ga duk wani abu da zai iya raba shi da Falmata. Malamai da ɗalibai har da maƙotansa sun yi jimamin tafiyar Nureni, kasancewarsa mutumin kirki. Hatta mahaifiyar Falmata sai da ta ɗan ji wani iri, duk kuwa bayanin da ya yi mata na cewa duk bayan sati 2 zai ke kai musu ziyara. Ƙwarya-ƙwaryar walima aka shirya wa Nureni a makaranta a matsayin walimar bankwana. Ita kuwa Falmata har wata 'yar gajeriyar rashin lafiya ta yi, saboda gani take kamar idan ya tafi ba zai sake dawowa ba. Ranar bankwana, Falmata sanye take cikin wata doguwar riga launin sararin samaniya. Rigar na daga cikin tsarabar da ya taɓa kawo mata lokacin da ya je gida hutu. Shi kuma sanye yake cikin ƙananan tufafi na farar riga t-shirt da koren wando jeans. Har tasha ta raka shi, bayan ya sa jakarsa a cikin mota ya zo suka tsaya dab da dab suna fuskantar juna. Tun a kwanakin baya yake tararrashinta, don haka yanzu duk abin da zai faɗa maimaici ne. Ki haƙuri Falmata. Idan ban yi haƙuri ba, ya zan yi? Da gaske tafiya za ka yi ka bar ni? Ta buƙata cikin wata rarrauniyar muryar da tun a daren jiya kuka ya gama galabaitar da ita. Wataƙila ƙarewar da hawayenta ya yi ne ya sa ta kasa yin kuka a daidai wannan lokacin. Ya za a yi na tafi na barki? Gashi kuwa ka shirya har na rako ka tasha. Tafiya zan yi, sai dai ba barinki zan yi ba. Kin fi kowa sanin cewa a ko da yaushe kina cikin zuciyata. Ko kina shakkar irin son da nake yi miki ne? Ba na shakkar irin son da kake yi min, kamar yadda kai ma ba ka shakkar irin son da nake yi maka. Sai dai kawai akwai wani tsoro da na ji na ɗarsuwa a raina. Tsoron me? Shiru ta yi gami da sun koyar da kai ƙasa. Tsoron kada na daina son ki? A'a, faɗa min to, tsoron me? Ta cire kai ta dube shi ido cikin ido. Tsoron kada wata ta ƙwace min kai. Murmushi ya yi, ba fa da wasa nake ba, da gaske nake. Kin taɓa ganin inda aka ƙwace wa rana haske? Ko kin taɓa ganin inda aka ƙwace wa dare duhu? Kin taɓa ganin an raba turare da ƙamshi? Babu wacce ta isa ta raba ni da ke, kamar yadda na yi imanin cewa babu wanda zai iya raba ni da ke, ko akwai? Ga dukkan alamu ta ji daɗin bayanansa, har murmushi ta yi kafin ta ce, babu. Kada ki manta ba fa wata jihar aka kai ni ba, ina nan a Jigawa. Duk bayan kwana 2 zan ke zuwa muna gaisawa. Amma saboda ina so a kullum na ji zazzaƙar muryarki, ya sa na yanke shawarar yi miki wata kyauta ta musamman. Kyauta ta musamman? Eh, bayan wacce ka yi min ta zuciyarka. A zuci ta yi wannan tambayar, tana sa ran ya ji batun amma a tasa zuciyar. Miƙo hannunki. Ta miƙa masa hannu, to rufe idonki. Ba musu ta rufe idon. Wani ƙaramin kwali ya zaro daga jakar da ke rataye a kafaɗarsa. Ɗora mata ya yi kan hannunta, buɗe ido ta yi. Menene kuma wannan? Bata ƙarasa tambayar ba ta fahimci waya ce, handset, sabuwa fil a cikin kwalinta. Kai, har da wahala haka? Ba zancen wahala, kin san a shirye nake da na baki raina. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Farin cikin kyautar wayar hannu da ya yi mata bai iya maye gurbin bakin cikin rabuwar da za su yi ba, amma dai ya taka rawa sosai wajen daidaita tunaninta a wannan lokacin, tunda ko ba komai, ta ga musu cewa akalla za su ke jin muryoyin juna. Ta zaro wayar daga cikin kwali. Kai, mai kyau kuwa, dukkanta bata kai ki ba. Ya karɓi wayar ya shigar mata da lambarsa, tare da nuna mata yadda ake yin kira, da yadda ake amsa kira, da kuma yadda ake rubutawa da karanta saƙo. Sallama suka yi, ya juya ya je ya shiga motar wacce Hais ce za ta nufi garin Marma, daga can zai kuma shiga motar da za ta kai shi garin Hadeja. A can yake sa ran shiga motar zuwa Kano. A gidan gaba ya zauna, lokacin motar ta gama cika, direban ya tashi motar ta ɗanyi gunji. Jin gunjin Falmata ta yi har cikin ranta.
A hankali ya soma tuƙa motar. Nuraini ya ɗaga wa Falmata hannu, ita ma ta mayar masa da martani. Direban ya karkata sitayarin motar, ya nufi hanyar fita daga cikin tashar. Sai bayan da motar ta bar wajen, sannan Falmata ta juya ta soma tafiya saro-saro, kamar babu laƙa a jikinta. Ba su jima da fara tafiya ba, wayar Nuraini ta soma ƙara. To, har kin fara yin missing ɗina? Ya zaro wayar daga aljihunsa, ya duba fuskar yana sa ran ganin sunan Falmata. Ba Falmata ba ce, sunan wacce ta bugo masa waya a daidai wannan lokacin Maimunatu. Maimunatu budurwa mai riko da addini, tana da tsayi amma ba sosai ba, tana da ɗan jiki daidai misali, ga hasken fata baya ga kendiri da Allah ya yi mata. Ta girmi Falmata, shekarunta 18 da 'yan watanni. Sunan mahaifinta Alhaji Ilyas, ɗan uwa ga mahaifin Nuraini shine ya ɗauki fafutukar sama masa aiki. Har dai Allah ya kaddara a halin yanzu an samu aikin a garin Kazaure. Tun Maimunatu na ƙarama ta fuskanci akwai wata shakuwa ta musamman tsakaninta da Nuraini. Tana matuƙar son kallon hotonsa, tana ƙaunar jin muryarsa, tana sha'awar ganin sun zauna sun ci abinci tare. Wani sa'in ma har su yi wasanni. Tunaninsa kaɗai na jefa farin ciki a zuciyarta. Komai nasa na burge ta tun daga kan yanayinsa, tufafinsa, zancensa, tafiyarsa har ma da nutsuwarsa. Maimunatu na girma haka ma matsayin Nuraini na ci gaba da haɓaka a zuciyarta. Tana yawan yin hirarsa har sai da aka wayi gari wata rana ƙanwar mahaifiyarta ta yi mata wata tambaya. Shin wannan ‘'yan uwantaka ce ko soyayya? Daga ƙarshe dai ta samo amsa. Nuraini ɗan uwanta ne kuma masoyinta. Tana da tabbacin cewa shi ma Nuraini yana ƙaunarta. Furtawa juna ne kawai ba su yi ba. Akwai lokaci. Abinda ta sha rayawa a zuciyarta. Kasancewar tun daga aji biyu na ƙaramar sakandire makarantar kwana aka mayar da ita, ya sa shakuwar tasu yin sanyi. Yanzu ta kammala karatun, a hasashenta yanzu ne lokaci mafi dacewa da za su bayyana wa junansu sirrin da ke tsakaninsu. Sai dai tun lokacin da ta samu labarin Nuraini ya fara koyarwa a ƙauye, ta ji kawai ba ta son hakan. Babban dalilin shine ba ta son rabuwa da masoyinta. Tun kafin Maimunatu ta kammala makarantar sakandire, mutane da dama suka soma nuna sha'awarsu na son aurenta. Duk watsi ta yi da su, don a ganinta tana da miji a gida. Yau kwanaki 10 da kammala jarabawar ƙarshe, ba ta ga Nuraini ba. Idan ta kira wayarsa ba ta shiga, don haka ta je har gidansu ta tuntuɓa, a inda aka tabbatar mata da cewa sau tari ba a samun layinsa saboda ƙarancin network a ƙauyen da yake. Sai dai ƙanwarsa Surayya ta bata wata lambar da aka fi samunsa da ita. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba yayin da ta kira lambar a kiran farko ta ji layin ya shiga. Maimunatu? Na'am, yaya Nuraini, yaya gari? Alhamdulillah. Ashe za ka gane ni? Kin ji ki da wata irin magana. Ina fa da lambarki, kuma ko ban yi da lambarki, ta ya zan iya mantawa da muryarki mai cike da kauɗi? Wani daɗi ya lulluɓe ta. Muryar tawa ce mai cike da kauɗi? Eh mana, shi yasa na sha baki shawara kawai ki fara rera waƙa. A shirye nake na zama mawaƙiya, matuƙar hakan zai faranta maka rai, ta yi zancen zuci. Yi haƙuri, ban kira na taya ki murna ba. Murnar me? Kammala makaranta, ko ba kya murna? Babban abin da ya sa nake murna shine za mu bayyana wa duniya sirrin da ke zukatanmu. A zuci ta raya hakan, amma a fili sai ta ce, ina murna mana, congratulations. Na gode, ya zaman ƙauye? Zaman ƙauye akwai daɗi. Zolaya ta dai kake yi. Ya za a yi zaman ƙauye ya yi daɗi? Sai mun haɗu na baki labari. Yanzu ma haka ina cikin mota, ina kan hanyar dawowa. To Allah ya kawo mana kai lafiya. Amin. To idan ka dawo yaushe zan sa ran ganinka? Yau da daddare. Alamun cewa kai ma ka yi missing ɗina. Ta raya a ranta. Bayan da suka yi sallama, Maimunatu ta yi murmushin farin ciki yayin da take fuskantar wani dogon madubi da ke cikin ɗakinta. Ka san kuwa irin yadda na yi missing ɗinka? A unguwar Sharaɗa gidan su Maimunatu yake. A daren ranar Nuraini ya je gidan, duk kuwa da irin gajiyar da ya yi sakamakon doguwar tafiya daga can ƙauyen Hadeja zuwa birnin Kano. Bayan ya ci abinci ya huta, ya yi wanka ya shirya kai tsaye ya nufi gidan su Maimunatu. Kafin ya isa gidan, sai da ya biya wani waje ya siya mata turare. Kowa a gidan ya yi murna da ganinsa, balle Maimunatu wacce bakinta ya ƙi rufuwa, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Tun a yammacin ranar ta fesa wanka game da yin kwalliya ta musamman, sababbin tufafi ta saka, har dafe-dafe da toye-toye ta yi masa. Tana jin muryarsa, wani daɗi ya mamaye mata zuciya. A guje ta koma cikin ɗaki, cikin ƙanƙanin lokaci ta sabunta kwalliyar da ta yi. Bayan da ta kammala kwalliyar ta kuma yin wani ɗauri, ta kalli madubi, ta yi murmushi har kala uku, duk daban-daban. Wanne ya fi kyau a cikin murmushin? Ta tambayi kanta. To ai yanzu dare ne, duk wanda kika yi ma daidai ne. Wata zuciyar ta bata amsa, bata yarda da wannan shawarar ba, wanda ya fi kyan shi ta ƙudiri aniyar yi masa.
Bayan da Nuraini ya gama gaisawa da kowa na gidan, a wani falo suka zauna su biyu. Shuɗiyar shadda na riga da siket ne sanye a jikinta, yayin da shi kuma ya sako farar shadda game da ɗora wata farar hula. Ƙamshin turaren jikinsa da na jikinta ne suka haɗu suka tayar da wani ƙayataccen ƙamshi a cikin falon. A kan babbar kujerar soso suka zauna, suna fuskantar juna. Kai amma ka ƙara kyau, kamar ba a ƙauye kake rayuwa ba, ta raya a ranta, lalle kin girma sosai, yayi nasa zancen zucin. Sun kwashe fiye da tsawon mintuna 30 suna hira, hirar makarantar kwana da ta wajen aiki, hirar ƙawaye da abokai, hirar fina-finai da littattafai. Akwai yanayi mai nuni da matuƙar shaƙuwa a tsakanin juna, ƙauna ta haƙiƙa daga ɗaya ɓangaren, zunzurutun so da bege daga wata zuciyar, kallon so mara almundahana daga fararen idanu, daga wasu idanun kuma kallon ‘yan uwantaka, dariyar farin haƙori, murmushin satar zuciya. Kai, gaskiya ne ma Mutta Jalingo an sace zuciyata da irin waɗannan kalamai. Ji nake kamar kada in dakata da karanto muku wannan littafi, amma saboda ƙarancin lokaci, wajibi ne in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Kar dai ku manta da yi mana liking da subscribing da comment da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya, ku mu huta lafiya.